Peter Obi ya ƙalubalanci dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da su fito gaban 'yan Najeriya su kare tarihin ayyukansu. Ɗan takarar jam'iyyar Nigerian Democratic Congress (NDC) ya ce masu neman shugabancin ƙasa su gabatar da tsare-tsarensu kai tsaye ga jama'a. Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi alƙawarin zagayawa faɗin Najeriya domin sauraron koke-koken 'yan ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Nigeria Democratic Congress (NDC), Peter Obi ya ƙalubalanci dukkan masu neman shugabancin Najeriya a zaɓen 2027. Peter Obi ya ƙalubalance su da su fito gaban jama'a domin kare tarihin ayyukansu da gabatar da tsare-tsarensu ga 'yan ƙasa. Obi ya yi wannan kira ne a ranar Juma'a yayin wani taron manema labarai da aka gudanar domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a hukumance. Ya ce duk wanda ke son jagorantar 'yan ƙasa dole ne ya kasance a shirye ya fuskanci 'yan Najeriya tare da barin jama'a su tantance manufofinsa. A cewar tsohon gwamnan na jihar Anambra, 'yan takarar shugaban ƙasa bai kamata su ɓuya bayan 'yan siyasa ko wakilai ba yayin da suke neman ƙuri'un 'yan Najeriya. Dole ne kowane ɗan takara ya kasance a shirye ya gabatar da cancantarsa, ya kare tarihin ayyukansa, sannan ya bar jama'a su yi masa tambayoyi kan manufofinsa. Bai kamata wani ɗan takara ya ɓuya a bayan katangar ƙarfin iko, ya tura wakilai ko masu magana a madadinsa, sannan ya yi tsammanin 'yan Najeriya za su amince su ba shi amanar jagorancin ƙasarsu ba. Kowane ɗan takara da ke neman shugabancin ƙasa dole ne ya kasance da ƙarfin gwiwar zuwa ga jama'a, ya amsa tambayoyinsu, ya kare tarihin ayyukansa, sannan ya bar su su tantance manufofinsa, inji shi. Obi ya kuma jaddada cewa shugabanci na buƙatar tausayi da hulɗa kai tsaye da jama'a, musamman mutanen da ke da matsalar rashin tsaro da bala'o'in annoba ko yanayi suka shafa a ƙasar nan. Ya ce ba zai yiwu shugaba ya iya gudanar da mulkin jama'a yadda ya kamata ba tare da ziyartar al'ummomin da 'yan bindiga da 'yan ta'adda, masu aikata laifuka da ambaliyar ruwa suka lalata ba. Ba za ka iya jagorantar jama'a da gaske ba idan ba ka shirya ziyartar su, sauraron su da fahimtar halin da suke ciki ba. Obi da Kwankwaso za su zagaya Najeriya. Ɗan takarar NDC ya yi alƙawarin cewa shi da abokin takararsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za su kai yaƙin neman zaɓensu kai tsaye ga 'yan Najeriya a faɗin ƙasar, maimakon dogaro da jami'an jam'iyya ko masu magana da yawunsu. Yau ina yin cikakken alƙawarin cewa ni da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za mu kai saƙonninmu kai tsaye ga 'yan Najeriya. Za mu saurare su, mu fahimci damuwarsu, sannan mu yi hulɗa da su a fili. Ba za mu damƙa wannan aiki ga wani ba. Za mu amsa tambayoyinsu, mu kare tarihin ayyukanmu da halayenmu, sannan mu gabatar da shirinmu na sake gina Najeriya, inji shi. Abbass Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.